I, Dr. Mustapha Musa, hereby certify and declare that Rayyan Hussaini, having satisfied the requirement of the law and our party's constitution, is hereby declared the winner and the flag bearer for the forthcoming Kaduna State local government election. Signed by me.
A ranar Juma'an da ta gabata ne dai aka gudanar da zaɓen ciro, wato zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Wakilai da dama suka fito domin kaɗa ƙuri'unsu ga ɗan takarar da ya kwanta musu a rai. Sai dai a gun taron an bayyana ɗan takarar kujerar karamar hukumar Kaduna ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Rayyan Hussaini, a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin ba tare da wata hamayya ba. Kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Kaduna ta Kudu ya bayyana.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan nasara da muka samu ya biyo bayan haɗin kanmu ne da jam'iyya da shugabanninmu da zaɓaɓɓunmu da mabiya a jam'iyyance, wanda haɗin kanmu ya jawo kuka ga an zo an yi zaɓen nan cikin nasara, an gama babu hayaniya, ba zagi, an tashi lafiya lau a gaban kowa da aka yi wannan zaɓe, kuma kowa ya gani. So da wannan muna daɗa gode ma Allah da kuma su shugabanninmu da 'yan majalisunmu gabaki ɗaya da suka samu daman zuwa, da dukkan wanda suka zo nan da shugabannin jam'iyya da mabiya gabaki ɗaya. Muna ma kowa fatan alkhairi na wannan goyon baya da suka bamu har muka samu wannan nasarar yin wannan abu yau na affirmation ɗin nan.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, zaɓen Honorable Rayyan Hussaini a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu babban nasara ce ga ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu da ma jihar Kaduna baki ɗaya. Kasancewa Honorable Hussaini ɗan takara ne nagartacce wanda kuma al'umma suke mararinsa game da shauƙinsa, kamar yadda guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ya bayyana.
Alhamdulillah, sunana Honorable Abdullahi Ibrahim Jinjiri daga Barnawa. Mu yi ma Allah godiya da ya ba mu daman samun wannan ɗan takara namu Rayyan Hussein na jam'iyyar APC, wanda muke sa rai insha Allah shi ne zai zamanto mana ciyaman na Kaduna South Local Government. Alhamdulillah, samun Rayyan alkhairi alkhairi ne ga al'ummar Kaduna South Local Government, alkhairi ne ga al'ummar Kaduna State insha Allah, alkhairi ne shi ga Najeriya ga baki ɗayanta. A tsakanin Allah, mutum ne wanda an gwada shi an gani ne mai gaskiya, mai riƙon amana, mai adalci. To muna sa rai insha Allah Allah ya ba shi nasarar samun wannan kujera. To da yardan Allah al'umman Kaduna South za su gana. Kaduna South za su san sun samu ciyaman wanda zai riƙe Kaduna South Local Government da haƙƙi da gaske, zai riƙe al'umman Kaduna South Local Government da gaskiya cikin adalci, insha Allah zai yi mulkin sa.
Shin ko me Honorable Rayyan Hussaini zai ce wa al'ummar karamar hukumar Kaduna ta Kudu muddin har suka ba shi dama kai ga ya jagoranta wannan karamar hukumar? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Ok, suna Honorable Rayyan Hussein, ɗan takarar chairman na Kaduna South Local Government. Saƙona shine dai ni na ƙara roƙon al'umma, na san cewa ana cikin wani yanayi na babu da matsi da abubuwa. Ina roƙon al'umma su yi haƙuri, su yi haƙuri, insha Allah za a samu gyara. Don wannan abun ba wai Najeriya kaɗai ba ne, duniya ne gaba ɗaya ake da wannan matsaloli. In Allah ya yarda mu za mu yi ƙoƙari mu taimaki gwamnan mu, gwamna Senator Uba Sani, mu san za mu samu ci gaba a state ɗinmu gaba ɗaya, ba ma Kaduna South ba, insha Allah.
A to me in Allah ya kai ga gaci za ka fi mai da hankali a kan shi, musamman wani ɓangare ne ke da ɗimbin matasa?
Yawwa, kamar da kuka sani, gwamnan mu Senator Uba Sani ya mai da hankali kan raya karkara da kuma tallafa ma manoma da gajiyayyu. To mu insha Allah za mu sa ƙarfinmu gurin taimakon al'umma su gina kansu, su samu sana'u za su rinƙa yi, su zama za su iya riƙe kansu, kuma mu kawo sauƙi ta fannin kiwon lafiya da ilimi insha Allah.
Shugaban kwamitin zaɓen na ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Rayyan Hussaini, ya yi mana ƙarin haske bayan da aka kammala wannan zaɓe.
Kuma muna ma wayannan delegate dukkan su godiya. Ubangiji Allah saka mu kowa da alkhairi. Kuma wannan zaɓe da zamu yi, Allah ya sa mu shiga a sa'a kuma mu nasara. Kuma muna fata da idan Allah ya ba mu ikon riƙe al'umma cikin adalci. Allah ya ba mu ikon yin abin da yake daidai. Duk wani abu da zama kuskure, Ubangiji Allah ya tsare mu.
Taron dai ya samu halartar jigogin jam'iyyar APC da ma 'ya'yan jam'iyyar APC ga baki ɗayansu da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, inda kuma suka bayyana san barka dangane da yadda zaɓen ya gudana. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Saini Baduko, Tawada Hausa TV.